ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 181 a karatun littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu ci gaba daga babi na 340, babul gina'i wal lahwi. Darasin yana ɗauke da bayani akan illolin wake-wake da kuma wasanni masu shagaltarwa. A kansu ne al'imam al-Bukhari ya yi wannan babi, babul gina'i wal lahwi, babi game da bayani akan wake-wake, wal lahwi, da kuma wasanni na nishaɗi, wasanni masu shagaltarwa. Kalma ta Allahu da littafin Lisanul Arab a mujallar na 13 shafi na 247. Allahu huwa la'ib. Idan aka ce Allahu da larabci ana nufin wasa. Yuqalu lahautu bi shay'i alhu bihi lahwan wa talahaitu bihi. Wasa wanda ke shagaltar da mutum, yake ɗauke hankalin mutum. Don haka da larabci akan ce talahaitu bihi idza la'ibta bihi wa tashagalta wa gafalta bihi an gairihi. Wasan da ya ɗauke maka hankali ya shagaltar da kai ga wani abin da ya fi muhimmanci gare ka, wannan shi ake ce ma Allahu. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة الماجشون، الله يمس رحمه، عن عبد الله بن دينار القرشي. عبد الله بن دينار تابعيني، yayi zamani da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال عبد الله بن دينار ya ce kharajtu ma'a Abdullah bin Umar, na taɓa fita da Abdullah bin Umar ila suƙi, muka tafi kasuwa. Abdullah bin Umar kuwa sahabin manzon Allah ne. Abdullah bin Umar bin al-Khattab, Allah ya ƙara musu yarda. Famarra ala jariyatin sagira, sai Abdullah bin Umar ya wuce yarinya ƙarama, tuganni, tana yin waƙa. Faƙala, sai Abdullah bin Umar ya ce, inna shaitana lau taraka ahadan la taraka hazihi. Abdullah bin Umar ya ce da dai shaidan zai iya barin wani, to da ya bar wannan yarinyar. Wato yana cewa ka dubi yarinya ce ƙarama fa, amma shaidan bai batta ba. Allah ka tsare mu. Wannan yana Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, yana babur rajuli yuganni fa yattakhidhu al-gina'a sina'a. Al-Imam al-Baihaqi yayi babi a cikin Sunan al-Kubra, mutum ya mai da waƙa sana'arsa, sunan babin kenan. Sai ya kawo wannan hadisin na Abdullahi bin Umar. Wato wannan shine abin da ke nuna maka cewa waƙa yana da aibu, waƙa yana da illa.
In ba don waƙa tana da illa ba, Abdullahi bin Umar da bai danganta waƙa ga shaidan ba, kasancewar ya ga yarinya karama tana yi. Kuma al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin a littafin Shu'abul Iman, faslun wa mimma yanbaghi lil mar'il muslim an yahfaza lisanahu. Akwai babin da ya ware akan cewa abubuwan da ya kamata musulmi ya tsare harshensa game da su a rayuwar shi. Musulmi ya tsare harshensa a rayuwarsa game da su, yayi babi akai Shu'abul Iman, saboda dama littafin ya rubuta shi ne akan ayyuka waɗanda suke zama rassa na imani bisa dogaro da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin da muka karanta hasanul isnad, isnadinsa yana da kyau, wanda zaka gan shi a littafin Sahihul Adabil Mufrad na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, yana mujallar na farko shafin 291. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin nan, Abdullah bin Umar ya shiga kasuwa sai ga yarinya tana waƙa ‘yar ƙarama. Abdullah bin Umar ya ce, kamar yadda hadisin ya zo a Sunan Kubra, law taraka shaytanu ahadan la taraka hazihi. Da dai shaidan zai taɓa barin wani a duniya ya ƙyale shi, to da ya bar wannan, tunda yarinya ce ƙarama ce, amma ita kanta bai batta ba. Anan kuma ya ce inna shaytana law taraka ahadan, inna shaytana law taraka ahadan la taraka hazihi. Wato al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan saboda ya nuna maka cewa waƙa tana da illa a rayuwar musulmi. Idan har sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi irin wannan magana, to kaga magana ce da take da girma, magana ce da take da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali na biyu kafin mu ci gaba, akwai hadisi a littafin al-Musnad al-Imam Ahmad, shine hadisi na 4397. Amma wannan labarin na Nafi'u maula Abdullahi bin Umar. Nafi'u tabi'i ne, Abdullahi bin Umar ya yanta shi kuma ya yi karatu wajen Abdullahi bin Umar. Akasarin ma hadisan Abdullahi bin Umar Nafi'u ke ruwaito shi. Don haka za ka riƙa ganin hadisansa da dama, musamman a littafin Muwatta ta al'imamu Malik, Allah maɗaukake masa rahama. Nafi'u yake ba da labarin Abdullahi bin Umar, ya ce inna ibn Umara sami'a sauta zammara tira'in. Akwai lokacin da muke tafiya da Abdullahi bin Umar, sai ya ji sauti na ƙaran sarewa na wani mai kiwo. Makiyaya sukan busa sarewa a daji, yana ɗebe musu kewa, yana rage musu kaɗaita. Wanda ya nuna cewar abin ya daɗe. Abdullahi bin Umar yana tafiya ya ji sauti na wannan sarewar ana busa ta. Shi Nafi'u ya ce makiyayi ne mai kiwon dabbobi ne yake busa wannan sarewa. Shi ne ake nufi da zammara, wanda ana yin sa da kara, a rarike kara a yi mata huji, ana busa ta tana ƙara. Da ita da algaita duk tsari guda ne. Duk abin da za ka busa shi ya fidda sauti ya yi ƙara, wanda shi ake ce ma zammara. Fa wada'a usbu'aihi fi udhunayhi. Nafi'u ya ce sai Abdullahi bin Umar ya sanya yatsunsa a kunnuwansa ya toshe. Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Wa adala rahilatahu an tariq, ya kawar da raƙumin da yake kansa daga hanya. Ana tafiya sai ya dinga ce ma Nafi'u, ya Nafi'u, a tasma'u, har yanzu kana jin ƙaran? Fa aqulu, sai in ce na'am. Fa yamdi, sai ya ci gaba da tafiya. In an je gaba sai ya ce, ya Nafi'u, har yanzu kana jin ƙaran ko mun wuce? Sai ya ce la. Da ya ce masa yanzu ba ni jin ƙaran, fa wada a yadaihi, sai ya cire hannuwansa daga kunnuwan shi. Wa a'ada rahilatahu ila tariq. Abdullahi bin Umar ya dawo da abin hawansa zuwa ga hanya, aka kama tafiya. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sami'a sauta zammarati ra'in, kuma shi ma manzon Allah ya ji ƙaran sarewa ta mai kiwo. Mai kiwo yake busa, yake bushe-bushensa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji ƙararta.
Fa sana'a misla hadha, yanda kaga na yi sai manzon Allah yayi haka shi ma. Kaga magana ta ƙare, yanzu ya danganta ta ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi ne da ya inganta, wanda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci ƙara ta bushe-bushe. Bushe-bushe ko ya danganci duka abin da ya shafi waƙa. Shine hadisi na 6114. Akwai wani masanin hadisi da aka yi a baya, ana ce masa Muhammad bin Tahir al-Zahiri, ya rasu a hijira ta 507. Shi wannan malamin yana cewa to ko da hadisin nan ya inganta, yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai kyamatar mashi mai busa sarewar ba. Kamata ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mai busa wannan sarewar ya ci gaba da busawa. Shi ma Abdullahi bin Umar da ya ji ƙarar sarewar, ƙaran bushe-bushen da ake, lam yanha Nafi'an, ai Abdullahi bin Umar bai hana Nafi'u din shi ma ya saurara ba, sai dai shi kansa ya toshe kunnuwansa kawai. Saboda haka shi wannan malamin sai yake cewa wannan ke nuna akwai sassauci game da kiɗa da waƙa. Shine al-Imam Suyuti ya yi ma wannan malami martani. Malamin ya kai shekara 935 rabuwansa da duniya a yau, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. In ka dubi Aunul Ma'bud, sharhin hadisin nan, hadisin Nafi'u da ke cikin Sunan Abi Dawud, malamin ya kawo bayanin al-Imam Suyuti, wanda al-Imam Suyuti ya ce haza la yadullu ala ibaha, cewa Abdullahi bin Umar ya toshe kunnuwansa kawai bai hana Nafi'u ya saurara ba, bai tafi ya tsawatar ma shi mai busa sarewar ba, wannan baya nuna cewa waƙa halal ne. Li'anna al-mahzura huwa qasdul istima'i la majarrada idraki sauti, domin asali shari'a tana hana ka abin da kai ka sa kanka ne, ba abin da larura ta kawo maka shi ba. Li'annahu la yadkhulu tahta taklifin, kana cikin tafiya sai ka ji ƙaran waƙa, wannan ƙara ta waƙan Allah ba zai kama ka da laifi akan shi ba, saboda ai ba da son ka ka ji ba. Fa huwa ka shammi muharramin tiban fa innahu yahrumu alaihi qasduhu. Kamar misali mutum ne ya tafi aikin hajji ko kuwa umara, idan mutum yana cikin harami ba daidai ba ne ya sanya turare, amma idan mutum yana cikin harami ai yakan ji kamshin turaren idan ya shiga kasuwa. Wannan kamshi na turare da ya ji ba laifi ne gare shi ba. Ma ja'at bihi rihun, iska ce ta kawo hancinsa, saboda haka sai ya ji kamshin, Allah ba zai kama shi da laifi akai ba. Wa ka nazari faj'atin bi khilafi tatabu'i nazarihi fa Muharram. Kamar kana tafiya ne sai ka ga mace a tsiraici ba tare da kai kayan niyya ba, idanunka kawai sai faɗa kanta. Wannan kallo na farko Allah ba zai kama ka da laifi a kansa ba. Amma idan ka ci gaba da kallon ta fa wannan da raɗin kanka ne da son ka ne, to wannan kallo na biyun shine Allah yake rubuta maka laifi a kansa. Saboda haka idan Abdullahi bin Umar yana tafiya da shi da Nafi'u sai suka ji ƙara ta sarewa, shi Abdullahi bin Umar dan bai ce ma Nafi'u ka daina sauraro ba, wannan Allah ba zai kama Nafi'u da laifi ba, saboda ai iska ce ta kawo musu. Da tsayawa suka yi saboda saurara to da Nafi'u ya zama mai laifi, amma tafiya suke yi, saboda haka yasa Abdullahi bin Umar bai ce toshe kunnanka ba, saboda Allah ba zai kama shi da laifi a kai ba. Wannan duk bayanin al-Imam Suyuti ne, kuma hakika gaskiya ce. Sai ce shi kuma mai busa sarewar fa, wanda ke bushe-bushen wannan mai kiwon, dan Abdullahi bin Umar bai neme shi ya hana shi ba, wannan ma bai nuna cewar waƙar tana da kyau ba. La yadullu ala ibaha li'annaha qadiyatu aini fala'allahu sami'ahu bila ru'yatihi. Tana yiwuwa iska ce ta ɗauko ƙarar ta iso da wannan ƙarar kunnuwansu, ba su san ma daga ina wannan ƙarar take fitowa ba. Aw ba'idan minhu ala ra's jabal, tana yiwa mai kiwon yana nesa, yana kan duwatsu. Kaga Abdullahi bin Umar ba zai wahala ya shiga daji yana neman wannan mai bushe-bushen saboda ya mar wa'azi ba. Aw makani la yumkin wusul ilai, tana yiwa yana wani gurin da ba zai yiwu Abdullahi bin Umar ya isa gare shi ba. Aw la'alla ra'i lam yakun mukallafan, tana yiwa mai kiwon yaro ne ƙarami, kaga ba za a hana shi ba.
Falam ya ta'ayyana al-inkaru alaina, haka hana shi bai zama dole ba. Saboda haka al-Imam Suyuti ya dinga kawo bayanai wanda ke nuna cewa mutumin da ke ganin wai wannan labari yana nuna halalcin waƙan yayi kuskure, kuma hakika gaskiya ne, saboda Abdullahi bin Umar ya danganta abin da ya aikata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ƙara ya toshe kunnensa, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya aikata. A littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 10, shafi na 78, malamin ya ce: wa amma ma lam yaqsidhu al-insan min al-istima' abin da mutum bai yi niyyarsa ba na sauraro, fala yatarattab alaihi la nahyun wala zammun, ba a kama ka da laifi akan shi. Bittifaqil a'imma, duk malaman sunna sun yarda da haka. Baka yi niyyar aikata abu ba, kawai sai iska ta ɗauko ƙara ta iso da shi kunnanka, kai baka yi niyyar ka saurari wannan kiɗar ba, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Duk malaman sunna sun yi ittifaqi a kai. Wa hadha inna ma yatarattabu az-zammu wal madhu ala al-istima'i la ala as-sama'i. Mutum ya saurara da ra'ayinsa shine Allah yake kama shi da laifi, amma iska ta ɗauko waƙar ta iso gare ka, Allah ba zai kama ka da laifi a kai ba. Sai ya ba da misali da sauraron Alƙur'ani. Wal mustami'u lil qur'ani yusabu alai. Idan mutum ya zauna yana sauraron Alƙur'ani, ana rubuta masa lada. Wasami'u lahu min ghairi qasdin wa irada. Kamar yadda muke zaune muna karatu, wani ya zo wucewa, iska ta kai kunnensa, ba shi da lada, saboda dama bai yi niyyar ya zauna ya saurara ba, bare ya samu lada a kai. Walau sami'ahu sami'u biduni qasdihi lam yadurruhu zalika. Saboda haka dan waƙa ta iso ga mutum ya ji ba tare da shi yayi niyyata ba, wannan ba zai cutar da shi ba. Falau sami'a sami'u baitan yunasibu ba'd halihi, ko da a ce zai ji mawaki ya faɗi wata magana, magana ta dace da shi, ransa ya masa daɗi, amma ba da niyyar sauraron waƙan ba, waƙar ta iso kunnensa, sai waƙar ta dace da halinsa, sai ya ji daɗi a kai. Malamin ya ce hakan har yanzu dai Allah ba zai kama shi da laifi ba, saboda bai yi niyyar ya ji ɗin ba. Maimakon ma a kama shi da laifi, ana rubuta masa lada saboda halin da ya riƙe na riƙo da sunnar Manzon Allah, wanda a dalilinsa har wani ya faɗi magana da ta dace da wannan ya ji daɗi saboda riko da wannan gaskiyar, lada zai samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga misali biyu, sai misali na uku shine Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Akwai labarin Ibrahim Nakha'i wanda ya kawo Abdullahi bin Mas'ud, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne, ya ce algina'u yunbitu nifaqa fil qalbi, waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya, kama yunbitul ma'u zar'a, kamar yadda ruwa ke tsirar da shuka, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Wa zikiru yunbitul imani fil qalbi, zikirin Allah yana tsirar da imani a zuciyar bawa, kama yunbitul ma'u zar'a, kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka. To wannan hadisin yana a Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, kuma hadisin ya zo da riwayoyi kashi biyu. Kashi guda an danganta riwayar ga manzon Allah, kashi guda kuma magana ta tsaya ga Abdullahi bin Mas'ud, wanda shine Bin Baz rahimahullah a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, mujallal na 21, shafin 133, ya ce ruwaya marfu'an wal mawquf huwa al mahfuz. Hadisin an danganta shi ga manzon Allah, amma hadisin da aka danganta ga annabi wannan bai inganta ba, amma hadisin da aka tsayar da shi ga Abdullahi bin Mas'ud, wannan hadisin ya inganta. So kenan wannan ya tabbata Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan magana, kuma sahabin manzon Allah ne. A littafin al-Imam Suyuti Al-Hawi lil Fatawi, yana shafin 453, ya ce wannan shi ma dalili ne da ke nuna cewa waƙa tana da aibu a sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda ga bayanin sahabin manzon Allah wanda shine Abdullah bin Mas'ud yana danganta waƙa ga munafinci. A littafin Igasatul Lahfan, Yana mujallar na 1 shafin 227 har zuwa shafin 267. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana mai tsawon gaske game da illolin waƙa. Daga cikin illolin ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud ɗin nan. Yana cewa ma ya'ani tasmiyatuhu man bitun nifaq, idan aka cewa waƙa tana tsirar da munafinci, wannan fasabata an Ibn Mas'ud, ya tabbata daga Abdullah bin Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce hadisin yana riwayar Ibn Abi Dunya marfu'an, yana kitabu Zammil Malahi, wal mawqufu asahhu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to riwayar da aka danganta ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan riwayar bata inganta ba, amma riwayar da aka tsayar da ita ga Abdullah bin Mas'ud, wannan riwayar ta inganta. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya masanin hadisi ne, yake ba da shaida cewa wannan magana ta Abdullah bin Mas'ud gaskiya ce. Yana cewa al-mawqufu asahhu. Sai ya ce wa haza adallu dalilin ala fiqhi sahaba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan yana cikin dalilai mafi ƙarfi da suke nuna cewa sahabbai na da fahimtar da wani bayi da irinta. Ba za a samu mutumin da ke da fahimtar addini kamar sahabin manzon Allah ba, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yace fi ahwalil qulubi wa adwa'iha wa adwiyatiha wa annahum atibba'ul qulub. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce sahabbai sun fi kowa sanin cutar da take lahani ma zuciya, sun fi kowa sanin wato cututtuka da suke lahani ma zuciya da kuma magunguna waɗanda suke kawar da wata cuta da take shafar zuciyar ɗan adam. Saboda haka sahabban manzon Allah likitocin zukata ne. Yace atibba'ul qulubi, sahabban Annabi masana cututtukan zukata ne ko masana magunguna da ke kawar da wata cuta da take shafan zuciya ne. Sai ya ce wa'alam, ka sani, anna lil gina'i khawasun, waƙa tana da aibobi, ya ƙirga guda biyar Ibn al-Qayyim al-Jawziya ƙarƙashin wannan bayani na Abdullah bin Mas'ud, dan ya nuna maka Abdullah bin Mas'ud wato masani ne game da al'amari na zuciya, saboda me? Yana cikin fitattun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sabiqun al-awwalun. Idan babban sahabin manzon Allah zai faɗi magana, to babu shakka wannan maganar akwai buƙatar ka yi tunani mai zurfi a kai. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi nazarin wannan magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziya ta Abdullah bin Mas'ud cewa munafinci yana, wato waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya kamar yadda ruwa ke tsirar da shuka. Sannan zikirin Allah yana tsirar da imani a zuciya kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka. Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan magana a dunkule. Sai ya ce to aibobi da suke tare da waƙa suna da yawa, ya ƙirga guda biyar. Na ɗaya, annahu yulhil qalba wa yasudduhu an fahimil qur'an wa tadabburihi wal amali bima fihi. Waƙa tana shagaltar da zuciya, saboda haka sai ta hana zuciya fahimtar Alƙur'ani, ta hana zuciya tadabburin Alƙur'ani, ta hana zuciya aiki da ma'anar abin da ya zo cikin Alƙur'ani. Waƙa tana sa wannan, kuma babu shakka gaskiya ne. Don haka sai ya ce fa innal qur'ana wal gina'a la yajtami'ani fil qalbi, da Alƙur'ani da waƙa ba sa haɗuwa a zuciyar bawa. Alƙur'ani da waƙa ba su haɗuwa a zuciya, lima bainahuma min al-tibadi, saboda suna kishiyantar juna. In ka lura, shi ita zuciyar ɗan adam kamar magnet ce, idan ta ji magana mai daɗi riƙe shi take tana maimaitawa. Saboda haka idan mutum ya mai da waƙa abin sauraro, to wannan zuciyar sai ta mai da waƙan abin maimaitawa, don haka sai ta nisanci Alƙur'ani. Falƙur'an yanha an ittiba'il hawa, shi Alƙur'ani yana hana abi son zuciya, yana hana abi son rai. Wa ya'muru bil ifa, Alƙur'ani yana umarni a tsare mutunci. Wa mujanabati shahawati, Alƙur'ani yana umarni a nisanci sha'awa, duk abin da zai kai ga sha'awa a nisance shi. Wa asbabul gayyi, da dukkan wani sababi na halaka. Wal gina'u, amma waƙa fa kishiya ce. Waƙa Ya amuru bi diddi zalika, ita waƙa tana umarni saɓanin abin da Alƙur'ani yake umarni. Wa yuhassinuhu, waƙa yana kyautata, yana sa maka ka riƙa sha'awar wato abin da ya shafi son zuciya, abin da ya shafi sha'awa, abin da ya shafi sabubba na halaka, duk waƙa na kusantar maka. Don haka in ka lura, waƙa tana haɗa dukkan masharranta. Waƙa za ta haɗa ɗan ƙwaya, ta haɗa karuwa, ta haɗa kafiri, ta haɗa munafiki, ka gansu a zaure guda. Ashe kaga waƙa tana jawo abin da Alƙur'ani yake nisantarwa ne. Saboda haka yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka, domin tana nisantar da mutum wato daga abin da Alƙur'ani yake tsawatarwa gare shi, yake kwadaitarwa gare shi. Sannan ta kwadaitar maka abin da Alƙur'ani yake kyamatar maka. Wanda in ka dubi rayuwa ta dukkan mawaƙa, ka ɗauki duk wani mawaƙi a tarihi wanda ka sani, in ka dubi rayuwarsa sai ka ga akwai na ƙasa na fasikanci a tare da shi, wanda ko dai duniya ta shaida ko kuwa ba ta shaida ba, amma yana tare da wannan illa. Tana yiwuwa an sani, tana yiwuwa ba a sani ba. Kowane mawaƙi ko dai ka samu ya shahara da shaye-shayen ƙwaya ko giya, ko ka samu ya shahara da liwaɗi, ko ka samu mazinaci ne tantagariya, ko ka samu yana ta'addanci. Ba ka samun waƙa mutum ya shahara a gare da ita alhali kuma yana riƙe da kamala. Saboda ita waƙa raba ka take da kamala, tana jawo ma na ƙasa a rayuwarka. Wannan fa'illa guda ce da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa ƙarƙashin sharhin maganar sahabin manzon Allah, wanda shine Abdullah bin Mas'ud. Yace wa taksib fi qaumin wal fujur fi qaumin. Sannan ita waƙa, yana cewa akwai malamin da ke bayani yana sharhin maganar Abdullah bin Mas'ud, ya ce as-sama'u yurisu ba'dan nifaqi fil qaumi wal inad fi qaumin wat takzib fi qaumin wal fujur fi qaumin. Ita waƙa zaka ga tana samar da wato illoli daban-daban ga mutane. Wani mutumin waƙa tana samar da munafinci gare shi, wani mutumin waƙa tana samar da ƙaryata gaskiya, wani mutumin zaka ga waƙa ta samar masa fajirci. A dalilin waƙa ya zama fajiri, saboda a dalilin waƙa za a wayi gari mutum yana sha'awar rayuwar kafiri, yana sha'awar rayuwar mutumin da ya tabbata maƙiyin manzon Allah ne, amma saboda waƙa yana son wannan mutumin. Wa aktharu ma yurisu ishqa suwari wastihsanil fawahish wa idmanihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to mafi yawa waƙa tana samar wa mutum sha'awar surori, kallon tsiraici da sha'awar alfasha. Wannan duk waƙa tana tare da shi. Kuma zaka gani in aka ce ma mawaka ne, to dama fasikanci tare da su ba wani abu ba ne sabo, kowa ya sani. Sai ya ce bi saqalil qur'ani alal qalbi, ya ce waɗannan abubuwa da muka ƙirga suna sa alqur'ani yayi nauyi akan wannan zuciyar, saboda ita zuciyar ta ɗauki abubuwa na saɓon Allah masu yawa, don haka alƙur'ani ba zai iya zama a kai ba. Wa yakrahuhu ala sam'i, don haka sai a kai ga lokacin da musulmi ne, amma idan aka sa ƙira'a ta alƙur'ani sai ka ga ya fara ƙyamarsa, baya so, saboda zuciyarsa waƙa ta riga ta yi masa lahani, ta dasa munafinci a ciki, don haka alƙur'ani ba zai iya zama ba. Mutum nawa ne wanda za ka samu bai sha'awan alƙur'ani, da zaran an sanya karatun alƙur'ani wallahi hankalinsa tashi yake, bai so. Mutum nawa ne za ka samu a motarsa akwai kaset na waƙa sun kai guda 100, amma ba shi da tilawa ta alƙur'ani, kaset na tilawar alƙur'ani guda ɗaya babu shi. Kuma da za a buɗe rediyo ya ji alƙur'ani ake karantawa, kashewa zai. Amma fa waƙa ya haddace na musulmai da na kafirai bila adadi. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa haza ma'anan nifaqi, ai wannan shine ma'anar munafinci. Ko akwai wani abu daban? Kana musulmi, zuciyarka an wayi gari shedan ya ƙwace, a maimakon a samar da imani a cikinta. Wannan ba shine munafinci ba? Kuma haka ne. Wannan illa guda kenan. Yace illa ta biyu, fa inna asasan nifaqi an yukhalifa adh-dhahirul batina.
Ai asali munafinci ya ginu ne akan cewa ka bayyana saɓanin abin da ka ɓoye, shi ne munafinci. Sai ce to in ka dubi mawaƙi, sahibul gina'i baina amraini, duk wani mawaƙi akan haka yake. Mawaƙi zai faɗa ma magana kana jinta kamar hikima ce, ƙarya ce. Zai faɗi magana mai kyau, kowa yana sha'awarta, amma shi yana akasinta. Saboda haka magana ce zai faɗa don jan hankali, amma yana cikin waɗanda suka fi nisantar wannan abin da yake magana a kai, ko da akwai hikima cikin maganarsa. Ya ce fa innahu yuzhiru ragabata fillahi wa daril akhirah. Mawaƙi yana iya nuna maka yana sha'awar abin da ya shafi addinin Allah, yana sha'awar abin da ya shafi lahira, ba mamaki waƙarsa ta shafi wa'azi da sauransu. Amma ya ce duk da haka qalbuhu yagli bi shahawati, zuciyarsa tafasa take da sha'awa, wa mahabbatu ma yunafi ad-din min al-lahwi wa alati, tana cike da abin da ke kawar da ainihin wato imani, yake kawar da addini, abin da ya shafi wato shagalta da kuma abubuwan da suka shafi fasikanci. Yace na uku, fa inna min alamatin nifaqi, daga cikin alamomin munafinci wanda Alqur'ani ya tabbatar da shi, qillatu zikirillah. Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani munafikai suna karanta zikirin Allah, wato zikirin Allah kaɗan ne gurin munafikai. Yana cewa la yadhkuruna Allah illa qalila, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Munafikai ba sa zikirin Allah face kaɗan. Sannan idan sun tashi zuwa ga sallah fa, idza qamu ila salati qamu kusala, wal kaslu inda al-qiyam ila salati wa nafr salati. Munafikai suna kyamar sallah, suna gudun sallah. Sai ce wa hadhihi sifatul maftuni na bil gina'i. To ka dawo ka dubi wanda ya jarabtu da jin waƙa, ka tabbata waɗannan siffofinsa ne. Wanda ya jarabtu da jin waƙa yana da wahalan zikirin Allah, abu ne mai wahalan gaske ya yi zikirin Allah, saboda waƙa da zikirin Allah ba su haɗuwa. Sannan al'amari na ibada zaka ga yana da nauyi kansa. Sai ya ce na huɗu, wa aidan almunafiki yufsidu min haisu yadhunnu annahu yuslih. Munafiki yana barna ta inda shi yana ganin kamar gyara yake yi. To in ka dubi waƙa haka nan take. Sahibu sama'i yufsidu qalbahu wa halahu min haisu annahu yuslihuhu. Ya ɗauka yana gyara zuciyarsa, alhali kuma ɓata zuciyarsa yake. Yace wal muganni yad'u al-qalba ila fitnati shahawati wal munafiq yad'uha ila fitnati shubuhati. Na biyar ya ce ta inda waƙa da munafinci suke da alaka, ya ce ita waƙa tana kiran mutane zuwa ga bin sha'awa. Munafiki fa yana kiran, wato yana kiran mutane zuwa ga fitinar shubuha, ya kawo ma rikita rikita akan al'amari na addini. Kaga suna da alaka kenan. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce maganar Abdullah bin Mas'ud magana ce ta gaskiya, kuma duk mutumin da ya nazari kanta zai tabbatar da haka. Yayi magana mai tsawon gaske wanda ya ɗauki shafuka sun fi 20 yana sharhi akan maganar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kayya da alkhairi. Ya ɗauko bayanin al-Imam ad-Dhahhak, yana cewa al-ghina'u mufsidatun lil qalbi musqitatun lirabbi, wanda wannan yana cikin malaman farko. Waƙa tana barna ga zuciya, sannan tana sa mutum ya samu fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Umar bin Abdul Aziz yana daga cikin shugabanni da ake misali da su ta wajen adalci. Allah ya masa rahama. Daga cikin jikokin Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, wanda ya zo ta labarin da al-Imam al-Auza'i ya bayar, ya ce kataba Umar bin Abdul Aziz ila Umar bin Walid bin Abdul Malik. Akwai ɗaya daga cikin yaran sarakuna da suka mulki duniya, ana ce masa Umar bin Walid bin Abdul Malik. Al-Walid bin Abdul Malik ya yi halifanci, to yana da yaro. Wannan yaron kana la'aban mutana'iman, kamar yadda al-Imam Zahabi ya faɗa, mutum ne mai son shagalta, mai son wato shaƙatawa da kiɗe-kiɗe da sauransu.
To lokacin da Umar bin Abdulaziz ya samu shugabanci, sai ya rubuta takarda ya aika masa. Domin lokacin da ubansa yake shugabancin musulmai gaba ɗaya, ya taɓa bashi wato riƙe ƙasar Jordan, ya riƙe ƙasar Jordan a wannan lokaci. Amma da Umar bin Abdulaziz ya hau, shi wannan bai daina wannan hali nashi, gashi yana da mulki, yana cikin masu riƙe da mulki, amma kuma yana harka ta kiɗe-kiɗe. Wannan tun shekara 100 da 'yan kai kenan daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi nuna maka cewa waƙa, wato waƙe-waƙe sun daɗe da bayyana ga al'ummar musulmai. Sai Umar bin Abdulaziz ya rubuta masa takarda ya aika mishi. Lokacin Umar bin Abdulaziz yana shugaban musulmai. Ya ce wa izharukal ma'azif wal mizmar bid'atun, ina tunatar da kai kiɗe-kiɗe da bushe-bushe da ka bayyana su, ka tabbata ka shigo da bid'a ga al'ummar manzon Allah. Umar bin Abdulaziz yana cewa kafin zamanin nan musulmai ba su san kiɗa da waƙa ba, babu shi. Saboda haka ka shigo da bid'a fil Islam, a addinin musulunci. Walaqad hamamtu an ab'atha ilaika, to abin da yasa na fara aiko maka wasiƙa dan in ja kunnanka ne, don yunƙuri na na farko na so in turo wani ne da zai zo da takobi, man ya juzzu jummataka jummata su'i, wanda zai fille kwakwalwarka, ya fille kanka mummunan kan nan, ya kawo min kashin. Wato da can tunani na kenan, ce bari in fara maka nasiha kafin nan. Kaga shugabannin farko da yake masu adalci, fasikanci ne ya shigo al'ummar musulmai, amma Umar bin Abdulaziz bai ƙyale ba, sai da ya yi ƙoƙarin dakatar da shi. Kaga ya nuna cewar kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe ba a san su ba a zamanin manzon Allah, babu su a tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu su. Shi yasa Umar bin Abdulaziz ya ce ka shigo da bid'a cikin al'ummar musulmai, in baka daina ba to sai na ya ce zai masa hukuncin kisa, bi ma'ana zai halaka shi a dalilin haka. Waɗannan su ne shugabanni na ƙwarai, waɗanda in sun ga ɓarna ba su ƙyale ta. Ɓarna hatta ta sashin tarbiyya ba za su bari ba, bare abin da ya shafi rayukan musulmai. Allah ya mana arziki da irinsu. To sai mu ci gaba da bayanin karanta dalilan al-Imam al-Bukhari da yake nuna cewa waƙa tana da aibu. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا يحيى بن محمد أبو عمرو البصري قال سمعت عمرا بن أبي عمرو مولى المطلب بن عبد الله المخزومي. Wato shi Yahya bin Muhammad yake cewa ya ji Amr bin Abi Amrin, wanda maula ne ga Al-Muttalib bin Abdullah al-Makhzumi, yana cewa sami'tu Anas ibn Malikin, na ji Anas bin Malik, Anas bin Malik sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙul, yana cewa ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lastu min daɗin, babu ƙarya, ba ni ba ƙarya, wato babu ƙarya gare ni, shine lastu min daɗin, waladdadu minni bi shay'in, kuma babu, wato ƙarya babu ita gare ni ta ko'ina. Manzon Allah ya ce ba ni ga ƙarya kuma babu ƙarya gare ni ta ko'ina. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa gaba ɗaya duk abin da ya shafi ƙarya ba a danganta shi ga manzon Allah. Kuma wannan gaskiya ne. Duk mutumin da ya dubi waƙa ya san ƙarya ce cikinta. In mawaƙi ya faɗi magana to galibi ka ɗauka ka auna ka san ƙarya ce. Yasa Allah ke cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, yake cewa ba ka gani ya na ma la yaf'alun. Akasari ƙarya tana cikin waƙa. Manzon Allah ya ce to ni ba ni ga ƙarya kuma babu ƙarya gare ni ta ko'ina. Lastu min daɗin wa laddadu minni bi shay'in. Shine al-Imam al-Bukhari ya fassara wannan kalma ta'addadu da cewa laysal batilu minni bi shay'in, ƙarya ba ta gare ni ta ko'ina, babu ta inda zaka danganta ƙarya ga rayuwar manzon Allah. Rayuwar manzon Allah fara ce kal, gaskiya ce ciki da waje.
Babu ta inda ƙarya take da alaƙa da shi. Akwai lafazin hadisin da ya zo, lastu min daɗin wala dadun minni, lastu min daɗin wala dadun minni, wa lastu min al-batil wala al-batil minni, wanda yana al-mu'jamul awsat na al-imam Tabarani. Ya zo da lafazin ma ana min daɗin wala dadu minni, wato babu ƙarya gare ni kuma wato babu ƙarya gare ni sannan ba ni ga ƙarya, wato babu ƙarya ta inda take alaƙa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wata riwaya ya ce ma ana min dadan wala dadan minni, ma ana min dadan ba min daɗin ba, ya zo da wannan lafazi, ma ana min dadan wala dadan minni. Zaka ce me yasa ba a yi kasaran shi ba? Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ka dubi bayanin Ibn al-Asir a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis, yana cewa addadu da larabci shine Allahu wal la'ib, wasanni na shagalta su ake ce ma addadu da larabci. A littafin Lisanul Arab, mujallar na 5, shafin 223, malamin ya ce kalmar addadu tana da luga guda uku, salasu lugatin. Da farko, shagalta ana kiransa dadun, wanda yana daidai da yadun, wanda kalma ce ta hannu. Yadun wazaninsa ya zamanto dadun. Sannan akwai dadan. Dadan yana daidai da asan, wanda shine sanda, wazaninsu guda, wanda shine na biyu. Sannan na uku akan ce dadanun, wanda yana daidai da hazanun, kalma ta bakin ciki. Kaga kenan wazanin waɗannan kalmomi guda uku duka ya zo a larabci, ko dai a ce dadun ko dadan ko kuma a ce dadanun. Duk dai kalmar da larabci ma'anarta shagalta, abin da ya zamanto wasanni da kiɗe-kiɗe da sauransu, shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a danganta shi gare shi. Wannan hadisin yana riwaya ta al-Imam al-Bazzar a littafin al-Musnad, duk da cewar hadisin yana da rauni, ya zo a al-Kamil fi du'afa, yana mujallar 9 shafin 105, yana silsilatu da'ifa hadisi na 2453, da kuma da'iful jami'i sagir hadisi na 4674. Hadisin yana da rauni, amma al-Imam al-Bukhari ya kawo shi saboda ma'anarsa daidai ne. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ba a danganta ƙarya gare shi, ko da babu hadisi gaskiya ne. Ba a danganta ƙarya ga rayuwar manzon Allah, ba a danganta ƙarya ga maganganun manzon Allah, ba a danganta ƙarya hatta ga mu'amalar manzon Allah. Shi yasa maganar ko da hadisin yana da rauni, babu shakka maganar gaskiya ce. Wannan dalilin yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo. Akwai riwayar da ta zo cikin As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, tana kitabu shahadat, wanda Ali bin al-Madini yana cikin malaman al-Imam al-Bukhari, ya ce ya tambayi Ubaida sahibul Arabiyya an haza, ya tambayi Ubaida, yana cikin manyan masanan hadisi, Ali bin al-Madini ya tambayi Ubaida wanda ya shahara da sanin harshen larabci, don haka yasa akan waiwaye shi idan an samu wata sabuwar kalma a larabci, me ya fahimtar malam game da wannan kalma a tarihin larabawa? Faƙala, sai malamin ya ce abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, lastu min al-batili wala al-batilu minni. Shine abin da manzon Allah yake nufi da wannan kalma, lastu min daɗin wala dadu minni fi shay'in, wato ba ni ga ƙarya kuma babu ƙarya gare ni. Wato ta inda duka dubi rayuwar manzon Allah, babu inda zaka danganta ƙarya gare shi. Wanda wannan yana nuna cewar duk wani abin da ya shafi ƙarya to a nisantar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Baihaqi ya ce kuma haka Abu Ubaid al-Qasim bin Sallam shi ma ya fassara. Kusan duka littafin larabci in ka duba zaka ga addadu huwa al-la'ib wal lahaw, wato shagalta, wasanni na shagalta, manzon Allah ya ce ba a danganta su gare shi saboda shedanci yana shiga cikin su. Allah maɗaukaki ya tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
صح ذلك
الله أكبر، الله أكبر.
الشيطان خمرة
لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, sai hadisi da na karanta na ƙarshe. Hadisi na 786, haddasana Hafsu bin Umar al-Hawdi قال أخبرنا خالد بن عبد الله البجلي. Yace Khalid bin Abdullah al-Bajali ya ba su labarin wannan hadisi. Qala akhbarana Ata bin Sa'ib al-Kufi. Ata ya ba su labarin wannan hadisi an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas. Sa'id ibn Jubair yana cikin manyan tabi'ai, Allah madaukake musu rahama. Sa'id ibn Jubair ya karbo hadisin nan daga Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine dalili na uku wanda al-Imam Bukhari ke kawo maka don ya nuna maka illar waƙa ga rayuwar musulmi. Abdullah bin Abbas ya karanta aya ta 6 ta suratul Luqman. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi. Allah maɗaukaki ya ce daga cikin mutane akwai wanda ke sayan zance mai shagaltarwa. Akwai wanda zai cire kuɗinsa ya sayo zance mai shagaltarwa. Yanzu ko ba a fassara maka ba, ai kai ka sani ko? Ai waƙa ake nufi kawai. To amma a hakan akwai wanda bai yadda ba. Allah ka tsare mu. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi, daga cikin mutane akwai wanda yake sayan zance mai shagaltarwa. Kala sai Abdullahi bin Abbas ya ce algina waƙa ce, wa ashbahuhu, da duk abin da ya kama da waƙa. Wanda wannan hadisin shi ma sahihul isnad, isnadin sa ya inganta. Mun yi magana akan wannan hadisin a baya, wanda in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, al-Imam al-Qurtubi yana fassara wannan aya ta 6 ta suratul Luqman alaihi salam cewa lahwul hadisi al-gina'u. Waye wanda ya fassara zance mai shagaltarwa da cewa waƙa ne? Sai ce akwai Abdullahi bin Abbas. Kaga hadisin shine al-Imam Bukhari ya kawo. Sannan kuma akwai Abdullahi bin Mas'ud wa gairuhuma, ba ma su biyu kadai ba. Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi, Abdullahi bin Abbas masanin Qur'ani, kuma duk sahabban manzon Allah. Sai ya ce rawa Sa'id ibn Jubair an Abi Sahba al-Bakri qala su'ila Abdullahi bin Mas'ud, an taɓa tambayan Abdullahi bin Mas'ud shi ma game da wannan aya ta suratul Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwal hadis Faƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, algina wallahi allazi la ilaha illa huwa. Abdullahi bin Mas'ud sai da ya rantse, ya ce, na rantse da Allah wanda babu wanda ya cancanta a bauta masai shi, waƙa ce Allah yake magana a kanta a cikin wannan aya. Abdullahi bin Mas'ud sai da ya rantse, kuma rantsewan yuraddiduha salasa marratin, sai da ya faɗa sau uku. To kaga an samu sahabbai biyu, ga Abdullahi bin Abbas, shine wannan hadisin yake al-Adabul Mufrad, sannan ga Abdullahi bin Mas'ud, kuma ba shi kadai ba. Wa an Ibni Umar, an karbo hadisi daga Abdullahi bin Umar, annahu al-gina'u, shi ma haka ya fassara wannan aya. Abdullahi bin Umar ya ce waƙa ce Allah Maɗaukaki yake magana a kanta. Ana samun mutumin da ke cire kuɗi daga aljihunsa ya sai abin da zai shagaltar da zuciyarsa, abin da ba zai amfane shi a makwancinsa ba, abin da ba zai amfane shi a lahira ba. Allah ka tsare mu, kuma Allah ka gafarta mana. Hakanan Ikrima ya faɗa, hakanan Maimun bin Mihran, al-Imamu Makhul, hakanan al-Imamu Mujahid, waɗannan tabi'ai ne, duk sun tabbatar da wannan. Wazada al-Imamu Mujahid ya ce, inna lahwal hadisi fil aya al-istima'i ila al-gina'i. Abinda Allah ya ce zance mai shagaltarwa, wato shine sauraron waƙa, wa ila mislihi min al-batil, ba ma waƙar kaɗai ba, duk abin da ke kama da waƙa wanda ke shagaltar da mutum, to babu shakka ya shiga wannan. Hakanan al-Hasan al-Basri, wanda shi ma tabi'i ne, yace lahul hadisi al-ma'azif wal gina'u, kayayyakin kiɗe-kiɗe da bushe-bushe su ake nufi da lahul hadis. Hakanan al-Qasim bin Muhammad yace al-gina'u batilun wal batilu fin nar, yace waƙa wato ƙarya ce, kuma ita ƙarya makomanta wuta ne. Baƙala Ibn al-Qasim, sai Ibn al-Qasim shi kuma ya ce, sa'altu Malikan, na taɓa tambayan al-Imamu Malik, na ce, Allah shi gafarta malam, ina hukuncin waƙa? Sai al-Imamu Malik ya ce, akwai ayar da Allah ke cewa, fama za ba'adal haqqi illa dalal, me ke bayan gaskiya in ba ɓata ba, in ji Allah ko? To sai al-Imamu Malik ya tambaya, afa haqqun huwa, shin waƙa gaskiya ce? Kaga kenan kai zaka bawa kanka amsa ko? Shi dai abinda Allah ya ce, bayan gaskiya me ya saura? Sai bata. Saboda haka idan waƙa ba ta cikin gaskiya, to ka san inda take, tana cikin bata. Wannan duk in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya kawo. Al-Imam Shawkani a littafin Nailul Awtar, yana mujallal na 5 shafin 184, yace fi misli hadha unzilat alaihi hadhihi al-ayatu Luqman, wannan aya ta suratul Luqman, aya ta 6, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin. Ya ɗauki kuɗinsa ya sai abin da zai shagaltar da zuciyarsa daga zikirin Allah, bai ma sani ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bighairi ilmin, da jahilci mutum zai ɗau kuɗinsa ya sai abin da zai hallaka rayuwarsa. Wa yattakhidha huzwa ula'ika lahum azabun muhin. Waɗannan suna da wata azaba mai wulaƙantarwa, Allah ka tsare mu. Wannan yana Sunan Ibn Majah, kitabu tijarat, babu ma la yahillu bai'uhu, magana akan cinikin abin da aka haramta cinikinsa, wanda aka samu hadisin da manzon Allah ke cewa, wato ake cewa naha Rasulullahi an bai'il muganniyati, manzon Allah ya hana cinikin bayi idan mawaƙa ne, idan baiwa mawaƙiya ce, to cinikinta ma laifi ne. Wa an shira'ihinna wa an kasbihinna, wanda mun karanta hadisin a baya a littafin nan. An yi bayani, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2922. Ibn Hajar, littafin Fathul Bari, mujalla na 11 shafin 94, ya ce fa kullu shay'in nussa ala tahrimihi, duk wani abin da aka ce haramun ne, mimma yulhi, aka ce yana iya shagaltarwa, yakunu batilan, yana zama haramun, sawa'un shagala aw lam yashgal, ba dole sai ya shagaltar ba. Don haka karka ɗauka don kana jin waƙa bai shagaltar da kai ba, waƙan da kake ji kaman gwargwadon na halal ne. La, Ibnu Hajar ya ce duk abin da aka ce yana iya shagaltarwa, Ko da bai shagaltar da kai ɗin ba, wannan abin haramun ne. Saboda haka nisantarsa shi ya fi dacewa. Wanda babu shakka waɗannan labarai da aka samu daga sahabban manzon Allah sun isa su nuna maka haɗarin sauraron kiɗa da waƙa. An bi hadith al-walid illa yani ma ta'allaqu minhu bi nuzul al-ayati fil gina'i lishawahid as-sahiha, saboda hadisai da aka samu ingantattu daga sahabbai, an Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Ibn Umar, hadisin Abdullah bin Mas'ud, ga hadisin Abdullah bin Abbas, ga hadisin Abdullah bin Umar, duk sun tabbatar da wannan ayar Allah yana magana akan mutumin da ke sayan waƙa ne da kuɗinsa. Fa innaha fi hukm al-marfu'i inda al-hakim wa ghairihi. In ka dubi akwai littafin da Muhammad Nasiruddin al-Albani ya rubuta akan kiɗa da waƙa, sunan shi Tahrimul Alati Tarbi, yana shafi na 68. Ya kawo dalilai waɗanda sun shafi waɗannan da muke magana da ma waɗanda mun karanta ba. Ya kawo a littafin At-Ta'liqatu Radiyya, littafin da ya sharhi na hadisi, yana shafi na 361. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Igasatul Lahfan, Igasatul Lahfan, a juz'i na farko shafin 258, ya ce wa yakfi tafsirus sahaba wa tabi'ina li lahwil hadis. Da za mu tsaya ga fassaran da sahabbai suka yi ma wannan aya ta Alƙur'ani game da maganar Allah cewa mutumin da ke sayan magana mai shagaltarwa, bi annahu gina'u, cewa waƙa ce, mu tsaya ga fassaran sahabbai da tabi'ai kadai, ya ce wannan ya isa duk mai hankali ya nisanci waƙa da kiɗa. Faqad sahha zalika an Ibni Abbas wa Ibni Mas'ud. Yace labari ya inganta daga Abdullahi bin Abbas, wanda shine hadisin da muka karanta yanzu a littafin Al-Adabul Mufrad. Sannan ga labarin da Abu Sahba ya bayar game da Abdullahi bin Mas'ud, ya ce ya tambayi Abdullahi bin Mas'ud wannan aya ta Suratul Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi allazi la ilaha gairuhu, ina rantsuwa da Allah wanda babu abin da ya cancanta a bauta ma in ba shi ba, huwal gida'u, shine waƙa. Abdullahi bin Mas'ud sai da ya rantse da Allah, kamar ya sani nan gaba za a samu mutanen da ke ganin waƙa ba laifi ba ne, sai da ya rantse sau uku, raddada yuraddiduha salasa marrat. Sannan Abdullahi bin Umar shi ma labari ya inganta daga wajensa. Abdullahi bin Umar ya fassara wannan aya annahul gina, wala ta'aruba bayna tafsir lahwi hadisi bil gina wa tafsirihi bi akhbari al-a'ajim wa mulukihim. Idan ka duba tafsiri zaka ga malamai suna cewa lahwul hadis, zance mai shagaltarwa, akwai tatsuniya a ciki, wanda shine ake ba da labarin Annabar bin al-Haris daga cikin kafiran Makka, yuhaddisu bihi ahla Makka yushghiluhum bihi anil Qur'an. Idan annabi yana karanta Alqur'ani ana jin daɗi, labaran Alqur'ani gaskiya, kissoshi masu tasiri, masu ladabtarwa. Shi kuma wannan kafiri sai ya riƙa ɗebo tatsuniyoyi daga ƙasar Rum yana kawowa, bi akhbaril a'ajimi wa mulukihim, ya kawo tatsuniya, labarin sarakuna, yana gaya wa mutanen Makka saboda ya hana su sauraron Alkur'ani. So shi ɗin ma yana cikin lahawul hadis, tunda zance ne mai shagaltarwa. Saboda haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce waƙa zance ne mai shagaltarwa, tatsuniya ita ma waƙa ce mai shagaltarwa. ولهذا قال ابن عباس لهو الحديث الباطل والجناء. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ce zance mai shagaltarwa da waƙa ne da kuma maganar ƙarya, tatsuniya da sauransu, duk lahawul hadisi ne. Fa innahu ruqyatu zina wa munbitun nifaqi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ai ita waƙa ita ce tsanin zina, don da zina da waƙa ba ka raba su, wanda abu ne sananne. Duk inda aka ce mawaƙa to zargi na zina yana yawaita tsakaninsu, wanda abu ne duniya ta shaida. Sannan kuma Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce tana tsirar da munafinci. Na uku, shirku shaitan, shirka ce ta shaidan, dan duk mutumin da ya shige ta to kamar ya haɗa kamfani guda ne da shaidan. Allah ka tsare mu. Wa khamratul aqli, ya ce waƙa tana bugar da hankali.
Wa sadduhu anil qur'ani a'zamu min saddi ghairihi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce waƙa ta fi raba musulmi da alqur'ani fiye da dukkan wani abu da ka sani wanda ke iya nisantar da musulmi daga alqur'ani. Babu abin da ke nisantar da musulmi kamar waƙa. Saboda haka Turawa sun riga sun sani, don haka yasa aka kambama al'amarin waƙa, wanda kusan kowace gaba ta rayuwa yanzu akwai waƙa, akwai kiɗa da waƙa. Idan ma an taho sai a buɗe muku FM, tasha ne kawai na kiɗa da waƙa saboda shagaltarwa. Ba labari ba komi, ai ta kiɗa. Sun san ribar da suke samu, saboda yana raba musulmi da zikirin Allah, yana sanya matasa su koma sha'awarsa. Da zaran ka ɗauki haddar waƙa, to kai da Alƙur'ani kun yi bankwana. Ina mamakin mutumin da zai ce ya yi ta ƙoƙarin hadda ya gagara, amma idan ka dubi wayarsa waƙe-waƙe ne a ciki ga sunan jingim. To ya za a yi ka haddace Alƙur'ani sannan ga waƙa kana tare da shi? Idan kai baka da hankali, shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya shar'anta addininsa ya shar'anta shi ne akan tsari, akan manufa, sannan akan ƙa'ida. Duk mutumin da ya bar wannan ƙa'ida to kar ma ya nemi samun dacewa da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa fil babi, kuma waɗannan sahabbai ba su kaɗai ba ne. Yace akwai Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi, akwai Imran bin Husayn, akwai Abdullah bin Amrin, akwai Abu Huraira, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai Aisha Ummul Mu'minin, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Anas bin Malik, akwai Abdurrahman bin Sabit, akwai Al-Ghazi bin Rabi'a. Ya dinga ƙirga sahabban manzon Allah. To abin da zai baka mamaki, yanzu kan ma wai akwai waƙar musulunci. Wai akwai waƙa ta musulunci, saboda kar ka yi mamaki ka ji kiɗa a masallaci da busa da sarewa da kaumi, wannan ai na musulunci ne, ba laifi. Nasallallahu salamatu wal afiya. Wanda in ka koma baya ga bayanin da muka bayar na sahabbai zuwa ga tabi'ai, tabi'an nan ga su Sa'id ibn Jubairin, ga su Al-Hasan al-Basri, waɗanda duk mun ƙirga su sun tabbatar waƙa ba ta da alaƙa da addinin musulunci. To idan ka dawo ga mazhabobin musuluncin gaba ɗaya haka za ka samu. Wanda in ka dubi Majmu'u Fatawa mujalla na 11 shafin 576, malamin ya ce mazhabul a'immatil arba'a, mazhabar malamai hudun nan, al-Imamu Malik, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad bin Hanbal, inna alatil lahawi kulliha haramun. Duk wani kayan kiɗa da waƙa haramun ne. Duk littafin fiƙihu da zaka duba ka duba zaka ga an sa waƙa haramun ne. Wa sabata fi Sahih Bukhari, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, annahu akhbara, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari nan gaba daga cikin al'umma sa akwai waɗanda Allah zai nutsar, akwai waɗanda Allah zai rikidar da su su zamanto birai da aladu saboda kiɗa da waƙa. Allah ka saba mu ba ne. Wanda hadisin yana gaba. Sannan a littafin Silsilatu Sahiha mujallar na farko shafin 145, nan ma in ka duba zaka gani ittafaqatil mazahibul arba'a, duk mazhabobi huɗu na musuluncin nan sun yi ittifaki ala taharimi alati tarbi kulliha, cewa duka wasu wato kayan kiɗa haramun ne dukkansu. Mazhabobin nan na fikihu gaba ɗayansu sun haramta shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Igasatul Lahfan ya ce kuma daga cikin mazhabobin nan mazhabar da tafi tsanani ita ce mazhabar al-Imam Abu Hanifa. Allah ya masa rahama. Yace mazhabu Abi Hanifa fi dhalika min ashaddil mazahib. Mazhabar al-Imam Abu Hanifa tana da tsanani, wa qawluhu fihi min agladhil aqwali. Dan haka zaka ga fatawarsu ta fi tsanani. Wa qad sarraha ashabuhu bi tahrimi sama'il malahi kulliha. Saboda haka duka kayan kiɗa da bushe-bushe haramun ne. Hatta darba bil qadib, abin da ya shafi ganga da kalangu, sarrahu bi annahu ma'asiya yujibul fisqa. Idan har mutum yana yin su to yana wajabta tabbatar da wannan mutumin fasiki ne. Wa turaddu biha shahada, kuma ko da shaida ce aka nemi A bayar, shi wannan mutumin ba zai ba da ba, saboda gaba ɗaya an tabbatar da munafiki ne. Wa ablag min zalika annahum qalu, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda tsanantawar mazhabar al-Imam Abu Hanifa, suna cewa inna sama'a fisqun wa talazzuzu bihi kufrun. Baya ga cewar fasikanci ne, idan har aka wayi gari mutum zuciyarsa tana mar daɗi in ya ji kiɗa, to ya tabbata yana tare da kafirci. So kaga an tsananta, saboda an kai mutum ga kafirci, wanda ya nuna cewar mutum ya kusa ya kai ga barin addinin musulunci. Ya ce wa rawau fi zalika hadis Allah ya sahhu. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sun kawo hadisin da suka dogara da shi, amma hadisin yana da rauni. Illa dai babu shakka duk malamai sun tabbatar haramun ne, amma a ce mutum dan ya ji daɗinsa ya kai ga kafirci, wannan tsanantawa ne. Yana cewa tsanantawa ne wanda babu hujja a kansa a littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko a hadisin, a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam tabari masanin tafsiri, shi ma in ka duba zaka ga abin da ya faɗa. Faqad ajma'a ulama'ul amsar, duk masana na biranen duniya, in ji al-Imam tabari, sun haɗu akan cewa ala karahatil gina'i, waƙa abin kyama ce, wal man'i minhu, kuma ya kamata a hana mutane saurara. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal a littafin Igasatul Lahfan, yana mujallar na farko, shafin 425. Yace dan al-Imam Ahmad, yaronsa Abdullahi, ya tambaye shi, sa'altu abi, ya ce na tambayi babana anil gina'i, game da waƙa. Faqala, sai babana ya ce al-gina'u yunbitun nifaqa fil qalbi, waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya. La yu'jibuni, abin da zai tsirar da munafinci a zuciya ba abin sha'awa ba ne, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal. Summa zakara qawla Malikin, sannan ya kawo bayanin al-Imam Malik, wanda shi al-Imam Malik yana cewa inna ma yaf'aluhu inda nal-fusaqu, mu dai a garin Madina in dai kaga mutum yana waƙa da kiɗa to fasiki ne. Wato su sun riga sun sani wannan ya shahara, wanda yana littafin Al'amru bil Ma'ruf na al-Imam al-Khallal, yana shafin 142. Haka nan Ibn al-Jawzi akwai littafin sa Talbisu Iblis, wanda shi ma muhimmin littafi ne, wanda ya rubuta haɗurra da suke samun musulmi a rayuwarsa. Akwai haɗurra masu yawa, tarko da shaidan yake ɗana wa musulmai, suna nan tarakun da yawa. Allah ka samu iya tsallakewa. A dalilin waɗannan ya sa Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta littafinsa mai suna Talbisu Iblis. In ka dubi shafin 229, sai da ya kawo batu akan waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe yana daga cikin tarkon da shaidan yawa musulmai a rayuwarsu. Allah ka tsare mu. Haka al-Imam al-Baghawi a littafinsa Sharh Sunna, yana juz'i na 8, shafi na 28, shi ma ya ce wattafaqu ala tahrimil mazamiri wal malahi wal ma'azif. Malaman sunna sun ittifaki akan haramcin duk wani abu na bushe-bushe da kiɗe-kiɗe. Yana cewa algina ruqyatu zina, waƙa ita ce tsanin zina, domin da ita da zina ba ka raba su. Haka Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni, yana mujallar na 10, shafin 173, Ibnu Qudama ya ce muharramun, ita waƙa haramun ce. Wa huwa darbul autari wan nabatu, ya dinga ƙirga kayan kiɗa ɗin daban-daban, sai da ya ce wal mazamiru kulluha wal udu wat tamburu wal mi'rafa wal mi'zafa wal rababu wa nahwuha. Ya ƙirga su da ganguna da sarewa da duk wani abin da ake busawa ko a doka. Ya ce faman adama istima'aha, duk mutumin da ya dawwama yana jinsu, ruddat shahadatuhu, bai kamata a karɓi shaidarsa ba a kotu. Wannan a zamanin da kenan. Yanzu idan ba za a karɓi shaidar ba, mutane da yawa ba za su je kotu ba. Li'annahu yurwa an Ali, ya ce to an ruwaito daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wanda Sayyiduna Ali yana danganta hadisin ga manzon Allah. Hadisin yana da rauni. Idza zaharat fi ummati 15 khasla, idan aka samu halaye guda 15 sun bayyana a tsakanin musulmai, halla bihimul bala'u, to bala'i zai aukar wa musulmai. Hadisin Sayyiduna Ali wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗannan abubuwa 15 zakara min ha izharul ma'azifi wal malahi. Idan aka wayi gari lokaci yayi da kiɗe-kiɗe Za su yi yawa a tsakanin musulmai, manzon Allah ya ce to ku jira saukan bala'i. To lokacin in bai yi ba da ya kusa. Allah ka tsare mu. In ka koma littafin Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallal na 28, shafi na 113, ya kawo bayanin Ibn al-Munzir, ya ce akan ittifaqul ulama alal man'i min ijaratil gina'i wan nauhi. Ina hukuncin mutum ya mai da waƙar ta zamanto sana'a? Wanda shine kamar yanzu ma abin da ke faruwa, event centers, wuraren da ake shaƙatawa a yi ta kiɗa da rawa, za ka samu musulmai na ta ginawa, ana buɗewa, ana ba da haya. Idan mutum ya yi aure yana buƙatar haɗu maza da mata a cashe a yi rawa, saboda haka sai a zo a biya shi. Ibn al-Munzir ya ce duk malaman sunna sun ce wannan sana'ar haramun ce, saboda taimako ne akan abin da Allah ya haramta shi. Bayan da za a yi ka buɗe event center ka ce kuma ka raba wannan guri da kiɗa da rawa, abu ne mai wuyan gaske. Idan ko an iya magancewa, to wannan babu laifi. Ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli ilmi. Ibn al-Munzir ya ce duk wani masani a tarihin musulunci wanda muka iya kiyayewa mun tabbatar ya ba da fatawar wannan sana'a haramun ce. Haka sana'a ta haɗa mata idan an yi mutuwa su riƙa ihu, don kamar a nan ba al'ada ba ce, amma ƙasashen Larabawa suna haka. Wato ana kamar adashe ne na kuka. Idan an maka mutuwa mata ya su haɗu ai ta rusa ihu a gidan. So yanda aka yi maka kai ma idan can gidan an yi sai a je a biya su, nan ma sai a sake haɗuwa ai ta rusa ihu. To wannan sana'a ce haramun. Yana cewa ba kuma ita kaɗai ba, haɗa mutane a kan kiɗa da waƙa ita ma haramun ce. Wal ma'azif, ya ce wal ma'azifu khamrun nufusi taf'alu bin nufusi a'zama mimma taf'alu hamyal ku'usi. Shine malamin ya ce abin da waƙa yake ta'adi marai ya fi ta'adin da giya yake marai. In ji wannan malami, ta'adin da waƙa yake maran musulmi ya fi ta'adin da giya yake maran musulmi. Kuma wannan magana da suke yi waɗannan malamai, Allah ya musu rahama, ba magana ce suke yin ta da ka ba, magana ce suke yin ta da hujja. Magana ce wanda in kai kanka kai tunani ka san gaskiya ce. Ta'adi da wannan giya take samarwa, giya ke samarwa, ya ce bata kai ta'adin da waƙa take samarwa ba. Allah ka tsare mu. Haka al-Imam an-Nawawi a littafin Rawdatu Talibin, mujallal na 8 shafin 205, shi ma ya ce al-mizmarul iraqi wa ma yudrabu bihi al-awtaru haramun bila khilafin. Yace duk wani abu na busa da kuma kiɗa, ya ba da misali da irin ganguna na ƙasar Iraki wanda ake dukansu da gula da sauransu, ya ce duk wannan haramun ne. Daga cikin dalilan akwai aya ta 59 ta suratul Najmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce afa min hazal hadisi ta'jabun wa tabhakuna wa la tabkun. Sai Allah madaukake ce wa antum samidun. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir game da wannan aya suratul Najmi, Allah ya ce game da wannan zance na Alkur'ani kuke mamaki, ya zamanto dariya kuke, ba kwa kuka saboda abin da ke gaban ɗan adam nan gaba. Allah ka tsere da mu. Ya ce wa antum samidun. Abdullahi bin Abbas ya ce algina'u waƙa ce Allah yake faɗa a nan. Wa antum samiduna, ya ce kalmar ismid kalma ce ta waƙa da harshen Larabawan Yaman. Larabawan Yaman sukan ce ismid lana, bi ma'ana ganni lana. Idan suka ce ismid lana suna nufin kamana waƙa. Idan Allah ya ce wa antum samidun, wato Allah yana cewa kuna ma yin waƙe-waƙe. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala da ke ya san gaban ɗan adam akwai tashin hankali mai yawa. Allah ka tsare mu. Saboda abin da ya shafi tashin kiyama, abin da ya shafi tsayuwar hisabi da kuma samun makoma imma aljanna ko wuta. Idan mutum zai yi wannan tunani, shine Allah ke cewa wa antum tadhakuna, har kuna dariya, wala tabkuna, ba kwa kuka saboda abin da ke gabanku. Ba ma hakan ba, wa antum samiduna, waƙa ma kuke yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mutum ya shagalta ya manta tsayuwar hisabi, ya shagalta ya manta tambayoyin da Allah Maɗaukaki zai mara, ya shagalta ya manta azabar da take gaban ɗan adam. Maimakon ya riƙa kuka in ya tuna, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka ga kuka, don duk mutumin da ya yi kuka domin tuna makomarsa a ranar kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan idan Allah bai mar azaba. To abu ne mai wuyan gaske. Sai Allah ya ce wa antum samiduna, waƙa ma kuke yi, in ji Abdullahi bin Abbas. Wanda ke waƙa ai kaga tunanin ayi kuka saboda tashin hankali na kiyama bai ma taso ba. Allah ka tsare mu. Wannan fassaran Abdullahi bin Abbas yana tafsirin Ibn Kasir. Kaga sahabi ne ya fassara wannan kalma da haka. Sannan ga hadisin al-Imam al-Bukhari, wanda wannan hadisin yana Kitabul Ashriba, babu ma ja'a fi man yastahillu al-khamra wa yusammihi bi ghairi ismihi, hadisi na 5590. Hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi ta'aliqan majzuman, ta'aliqan majzuman bihi. Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi babu isnadi, amma yana tabbatar da hadisin ya inganta, wanda al-Imam Tabari, al-Imam Tabarani da al-Imam Baihaqi sun sadar da isnadin hadisin, wanda ya zo cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 91, hadisin Abdurrahman bin Ganam al-Ash'ari. Ya ce haddasa ne Abu Amir au Abu Malikin al-Ash'ari. Abu Malikin al-Ash'ari yake cewa ya ba shi labari, wallahi ma ka zaba ne, ya ce wallahi bai min ƙarya ba, in ji wannan tabi'i da ya kawo hadisin, Abdurrahman bin Ganam al-Ash'ari. Ya ce sahabin manzon Allah ya gaya masa, kuma sahabin bai yi ƙarya ba. Sami annabiya sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, ya ji annabi yana cewa la yakunanna min ummati aqwamun, nan gaba za a samu wata jama'a cikin al'ummata. Idan aka ce cikin al'ummar annabi ana nufin musulmai ne. Yastahilluna al-hirra wal harira, suna halatta al-hirra wal harir, al-ma'azif wad dufuf, suna halatta kiɗa da waƙa, suna halatta tufafi na alharir, suna halatta zina. Manzon Allah ya ce nan gaba za a samu musulman da za su yi haka. Allah ka saba mu ba ne. Yastahilluna alhirra, alhirru shine zina. Za a samu malamin da zai halatta zina, babu shakka. Kuma daga yanzu ma an fara samu wanda zai halatta wa mace ta yi zina. Manzon Allah ya ce sai an samu cikin al'ummarsa. Allah ka tsare mu. Za a samu waɗanda za su halatta wa mutane sanya tufafin alharir wal khamra. Za a samu malamai musulmai waɗanda za su halatta shan giya wal ma'azifa. Za a samu malamai da za su halatta kiɗe-kiɗe. To za ka ce ba mu zo zamanin ba yanzu? Malaman da ke halatta kiɗa sun ma haɗa shi da addini? Yani ad-dufuf wa ghayruha mimma yudrabu bihi. Hadisin manzon Allah, annabi da kansa ya faɗa, wanda wannan yana cikin mu'jizozin manzon Allah. Annabi ya faɗi magana mai ban mamaki, ya faɗi maganar kuma gashi ta tabbata. A yau akwai malamin da ke cewa waƙa halal ne, kiɗa halal ne. Saboda haka zaka ga mutane sun sanya a motocinsu, yana kiɗa ya ce ma wannan kiɗan ai na halal ɗin ne. To ta ina aka samu na halal? Gefen shaidan ko? Sai manzon Allah ya ce wala yanzilanna aqwamun ila jambi alamin, da a samu har wasu mutane za su zauna gefen wani dutse, saboda manzon Allah ya san inda ake tsara kiɗa da rawa da shagali, ai ba a cikin gari ba ne, sai a fita bayan gari a je a yi shagali. Manzon Allah ya ce za a kai lokacin da mutane za su fita bayan gari suna jikin wani dutse suna jin kiɗansu da sauransu. A wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala zai yamsahu yada'u al'alama, Allah Maɗaukaki zai ɗora wannan dutsen, zai wato zai ɗora wannan dutsen a kansu. Wa yamsahu akarina, wasu daga cikinsu kuma Allah zai rikidar da su su zama qiradatan birrai wa khanazir, wasu su zamanto aladu ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan zai auku a tsakanin al'ummarsa, wanda zai faru ne ga musulmai.
A dalilin halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. In ka dubi sharhin wannan hadisin, Ibn Hajar, Fathul Bari, mujalla na 10, shafi na 49, ya ce fi hadha hadisi wa'idun shadidun ala man yatakhayyala fi tahlili ma yahrumu bi ghairi ismihi. Mutum yayi ƙoƙarin ya halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, yayi ƙoƙarin canza sunan wannan abin. Saboda haka in karuwanci ne ma, yanzu zaka ga ana ƙoƙarin canza mai suna. Idan giya ce, zaka ga an yi ƙoƙarin canza mata suna. Idan waƙa ce, sai a yi ƙoƙarin canza mata suna. Yanzu baka ganin suna kiran waƙa bege ko? Menene bege? Waƙa dai, in ji manzon Allah, haramun ne. Duk abin da ya shafi kiɗa da busa da waƙa, wanda hatta kai ga musulmai na tara kuɗi suna sayan badujala, kayan ganguna kamar coci, ana duka ana kiɗa. To ina hadisan manzon Allah? Ina bayanin sahabban manzon Allah? Ina bayanin tabi'ai? Ina bayanin waɗannan manyan malamai da muka yi a tarihin musulunci? Waɗannan malamai sun danne, sun ƙi gaya wa mabiyan, ba su yarda ba saboda ƙoƙarin hallaka su. Allah ka tsare mana imani. Akwai riwaya ta biyu da ta zo a Sunan Ibn Majah na wannan hadisi na Abu Malik al-Ash'ari, wanda ya zo yana Kitabul Fitan, Babul Uqubat, kuma hadisin yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, Kitabul Ashriba wal Hadd fiha, babu ma jaa fi tafsiril khamri. Hadisin Abu Malik al-Ash'ari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashrabanna nasun min ummati al-khamra, nan gaba za a samu wasu mutane daga cikin al'ummata suna shan giya, yusammunaha bi ghairi ismiha, za su canza mata suna, za su canza giyar suna saboda halatta ta. Yuzafu ala ru'usihim bil ma'azif, manzon Allah ya ce idan suna shan giyan ana kiɗa a kansu, ana kamar annabi ya hangi yanda ake zama ana shan giya a zamanin yau. Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya sanar da shi. Saboda haka annabi ya tabbatar, ya ce za ka ga suna shan giyan ana kiɗa a saman kawunansu. Yanzu duk inda green area ake ce mai ko a Abuja, ka je ka gani inda ake shan giyar, za ka ga akwai kiɗa. Ba ka raba waƙa da mashaya. Wal muganniyati, manzo Allah ya ce da kuma masu waƙa mata, ga mata suna rawa ana kiɗa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yaksifu Allahu bihimul arda, Allah zai nutsar da waɗannan a ƙasa, wa yaj'alu minhumul qiradata wal khanazir, daga cikin su Allah zai mai da wasu su zama birrai, wasu su zama aladu. Wannan horo ne gare su, kuma ba wai yana nuna cewar ba a taɓa yin hakan ba, la, an taɓa yi, amma abin mamaki shine a samu cikin musulmi. Kafiri shi wannan ba wani sabon abu ba ne gare shi, amma musulmin da zai kai ga halatta haramun, wannan musulmin ba ƙaramin haɗari ya shiga ba. Allah ka tsare mu. Kuma wannan hadisin Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo shi a littafin Igasatul Lahfan, ya inganta shi, yana cewa walahu shawahid min ghairi wahidin min as-sahaba, an samu sahabbai da dama waɗanda suka ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. Yana kirgawa kamar Aisha, wanda hadisin ta yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim da kuma as-Sunan kubra na al-Imam al-Baihaqi. Sannan akwai hadisin Ubadatu bin Samit wanda yana al-Musnadul Imam Ahmad. Akwai hadisin Abu Umama al-Bahili wanda yana Sunan Ibn Majah. Yace kuma masana hadisi a tarihi sun inganta shi da yawa, kamar al-Imam al-Bukhari, kamar Ibn Hibban, kamar Ibn Salahi, wanda hadda Ibn Taymiyyah yana littafinsa da ake kira Kitabul Istiqama. In ka dubi juz'i na farko, shafi na 294, ya yi magana kan waɗannan hadisai, ya kawo bayani akan masana waɗanda suka yi magana akai. Wal alatul mulhiya qad sahha fiha ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi ta'liqan majzuman bihi. Yana cewa daga cikin hadisai waɗanda suke nuna haɗarin sauraron kiɗa da waƙa, akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari shi kansa ya kawo a littafinsa Al-Jami'u Sahih, kuma hadisi ne wanda ya inganta. Don haka yasa malamai da dama suka yi ta rubuta littafai akan haɗarin kiɗa da waƙa, kamar yadda muka ce akwai na Albani da ya rubuta, sannan akwai na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Haulal gina'i sunansa Kashful Gita an Hukmi Sama'il Gina'i. Na Muhammad Nasiruddin Al-Albani shine Tahrimu Alati Tarbi, wanda in ka nemi littafan nan guda biyu kawai kaga bayanai daga manzon Allah zuwa ga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, kai ka san waƙa ba a danganta ta ga manzon Allah. Har abada ba a danganta ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son kusantar manzon Allah, ka yi salati ga Annabi Muhammad. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce ko kiran sallah aka yi aka gama, yi min salati. Wanda ya fi kusantar manzon Allah shine wanda ya fi yawan salati gare shi. Manzon Allah ya ce in juma'a ta yi ku yawaita salati gare ni. Ka taɓa ganin hadisin da manzon Allah ya ce idan kuna so na ku ringa cashewa kuna tsalle? To Allah ya tsare mana imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.